Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. A ƙasar Najeriya, mayaƙan Boko Haram sun kashe kusan mutane 200 a harin kuna bakin wake a makon da ya wuce. A ƙasar Masar, shugaban Masar Abdul Fattah Asisi ya kai ziyarar bazata a yankin Sinai domin haɗa kan sojoji bayan har-haren mayaƙan suka kai. Idan mun je ƙasar Tunisia, shugaban Tunisia Beji Caid Essebsi ya ƙaddamar da dokar ko ta kwana a makon da ya wuce bayan kisan masu yawon buɗe idanu 38. A can Tanzania, Majalisar Ɗinkin Duniya a Tanzania ta gabatar da shirin domin daƙil annobar amai da gudawa da ke ƙalubalantar 'yan gudun hijirar Burundi. A ƙarshe, ƙasar Algeria na bikin samun 'yancin kai, inda aka yi babban biki da wasanni a farfajiyar Grand Post. To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.